أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار، فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير، لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana wannan rana ta Juma'a, na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awwabi, a wannan darasi namu da ya shafi Alƙur'ani mai girma, wanda muke gabatar da tafsiri a cikinsa. A satin da ya gabata mun tsaya a sura ta 32, Suratu Sajda, inda yau za mu tashi aya na 15, wato innama yu'minu bi ayatil ladina, 14 ga watan Jumadal Akhir ko. To muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Allah ya albarkace mu da shi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Na'am, bayan Allah ta'ala ya yi bayani game da sakamakon mujirmai, wato waɗanda suka mutu akan shirka, suka mutu akan kafirci, masu ƙaryata ayoyin Allah, masu ƙaryata haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala, da kuma ƙaryata sakamako gaba ɗaya. To sai Allah ta'ala ya yi bayani akan sakamakonsu, inda Allah ta'ala ya ce, walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ko Allah ce, walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amna anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Kaga Allah yayi magana akan sakamakon masu ƙaraitawa kafirai. To wannan aya mai albarka, aya ta 15, sai Allah yake bayanin kuma wato siffofin muminai, wanda yake Allah ta'ala ya kyautata siffanta, wato siffan muminai da mafi kyawun siffa. Allah ta'ala ce, innama yu'minu bi ayatina, sani dai kadai waɗanda suke imani da ayoyinmu, wanda suke yin imani da ayoyinmu cikakken imani. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukkiru biha, sune waɗanda idan ana tunatar da su ayoyi, ana masu wa'azi da Alqur'ani, ana ba su umarni da yazo a cikin Alqur'ani, ana nisantar da su daga hanin da yazo a cikin Alqur'ani, shine alladhina idza dhukkiru biha kharru sujjada. Shine Allah ta'ala ce sai su faɗi su sujjada. Faɗi su sujjada anan shine su faɗi akan ayan da take umarni da ayi sujjada din ko kuma tsoron Allah da kuma ainihin abin da ya shafi khushu'i ga Allah subhanahu ta'ala, sai ya sa su yi sujjada don girmamawa ga Allah. Shine kharru sujjada wa sabbahu bihamdi rabbihim, Kuma su yi tasbihi tare da gode ma ubangijinsu. Shine a cikin Alkur'ani akwai umarni da yin sujada ko? Tunda lokacin da aka ce a yi sallah, aqimus sala, kaga daga cikin sallah akwai me? Sujada, bal ma rukuni daga cikin rukunan sallah. To kaga waye ba su umarni su sallah? Allah ya ba su umarni ta cikin Alkur'ani mai girma. To shine Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani, suke yin imani da ayoyinmu cikakken imani, to idan aka wa'azantar da su, aka tuna masu umarnin Allah da ya zo a cikin Alkur'ani, ko aka tunatar da su hani da ake so su hannu a cikin Alkur'ani, kharru sujjada, sai su faɗi su sujjada. Shine an umarce su da yin sallah, sai su sallah wanda ke a cikin ta akwai sujjada kenan. Kaya kenan ya zama min babi wato itlaqil juz'i li iradatil kulli a babin balaga. Shine a saki wani ɓangare amma ana nufin duka. Ana nufin suna faɗi su sallah kamar yadda sallah ta zo a cikin wato Alkur'ani mai girma. Wannan siffar muminai shine yanda Allah ya ba da umarni haka suke ƙoƙari su yi ko? Kaga Allah ya ce kharru sujjada wa sabbahu bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da gode ma ubangijinsu. Duba da cewa a cikin sallah akwai tasbihi, kamar yadda a cikin ruku akwai tasbihi ko subhana rabbiyal azim, a cikin wato sujjada kuma akwai subhana rabbiyal a'la. Shine wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum, wato a yayin da suke sujjada suna tasbihi. Tasbihi da ya zo a cikin sujjada kamar yadda muka faɗa, ko subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh, duk wani nau'i ne na tasbihi da ake ma Allah a cikin sujada ko. Shine Allah ta'ala yake cewa hum la yastakbiruna, ba sa girman kai irin girman kan kafirai. Su kafirai ba sa yin wato sujada, ma'ana ba sa yin sallah. Allah ta'ala ya ce daga cikin siffan muminai kuma shine tatajafa junubuhum anil madaji. To ga wata siffan ta muminai shine suna nisantar da jikunansu, sassan jikinsu daga shimfiɗan su da suke kwance, wato suna nisantar da kansu daga shimfiɗa. Anil madaji shine daga shimfiɗansu. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Suna nisantar da jikinsu ga barin shimfiɗansu inda suke kwance, wato domin sallan dare, domin tahajjudi ko. Wato mutanen kirki muminai ba sa shanye daren su gaba ɗaya face sun ware wani lokaci da za su bar shimfiɗansu su koma suna ainihin roƙon Allah ta'ala. Shine da'una rabbahum, ko dai da'awa ta mas'ala ko da'awa ta me, ta ibada, ko ta hanyar yin salloli, ko su ɗora roƙon Allah wasu buƙatocinsu ta duniya ko ta lahira. Yad'una rabbahum, suna roƙon ubangijinsu, suna kiran shi, khaufan, suna masu jin tsoron azaban shi, suna neman tsari Allah ya tsare su daga yi masa azaba, wa tama'an, kuma suna kwaɗayin rahamansa, shi suna roƙon Allah ta'ala ya ba su aljanna. Shine khaufan wa tama'a. Shine mutanen kirki suna ware wani lokaci a cikin darensu, sai su bar makwancinsu, sai su je su koma gefe su kudo roƙon Allah ta hanyar salloli ko ta hanyar roƙon shi wata buƙata tasu ta duniya ko ta lahira. Wani lokaci mutum da iya roƙon Allah tama'an shine yana kwaɗayin wani abu a wurinsa, shine ya bashi wata ni'ima da yake kwaɗayi a duniya nan ya bashi, ko kuma yana neman rahamansa ta dindindin, ita ce aljanna, ko kuma khaufan yana roƙon Allah ya tsare shi daga wani abin da baya so ya same shi a duniya. An gane ko? Shine Allah ta'ala ce da una rabbun khaufan wa tama'a. Wannan siffa ta nawa? Ta biyu kenan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan kuma daga cikin siffan muminai, wato suna ciyarwa daga abin da aka ainihin azurta su, abin da Allah ta'ala ya azurta su, to suna ciyarwa daga wannan. Wata siffa ce ta daban, shine suna yin sadaka da raran dukiyarsu, abin da suka samu suka yi amfani da shi, abin da ya saura sai su fincina ma wani. Wannan ƙari akan wajibi na zakka, kamar da suke ƙarin tahajjudi bayan sallan mai farilla. Kaga mu'minai suna tahajjud, suna qiyamul laili, mu'minai suna sadaka daga me? Daga dukiyansu. Shine Allah ta'ala yake ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. To waɗancan siffofi na mu'minai bayan Allah, Allah ya datar da mu da su. Allah ya ce rai bata san abin da aka ɓoye mata ba. Wato wata rai bata san abin da Allah ya mata tanaji wanda bata taba ganin irin shi ba. Ana nufin min qurrati ayun, daga cikin abin da ke sanyaya idanuwa. An gane ko? An ce min qurrati ayun ma tuqirru bihi a'yun wa tasurru wa tafrahu bihi, shine abin da zuciya Wato idanuwa ke sanyayuwa in ya gani, kuma ya natsu da cewa ya riga ya fita daga me damuwa da bakin ciki. Ita ce aljanna kawai. Abinda zuciya take samun natsuwa da shi shine ma taqiru bihi al-a'yun wal af'ida. Sannan kuma abinda kake jin daɗi na dindindin, domin a cikin duniya akwai jin daɗi amma ba na dindindin ba. Kowane jin daɗi yakan zo da me? Yakan zo da me? Azaba a cikin shi. Duk wata jin daɗi a duniya zaka same ta a cikin shi kuma akwai kunshe da me? Da azaba da rashin jin daɗi, amma ta lahira babu. Da haka shine Allah ta'ala ce fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Shi yasa a wancan aya da Allah ta'ala ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Akwai hadisi da ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda. Yace qala qultu ya Rasulullah akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna wa yubaiduni anin nari. Yace ya Rasulullah, ka bani labari game da aikin da in na aikata zai shigar da ni cikin aljanna, aikin sanadiyan sai in shiga aljanna, kuma zai nisantar da ni daga me? Shiga wuta. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi laqad sa'alta an azim wa innahu la yusrun ala man yassarahu Allah. Haƙiƙa Mu'adh, ka tambayi wani al'amari mai girma, amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauwake mashi, Allah ya sauwake mana. Yace ta'budullaha la tushrik bihi shay'a, shine kawai abu na farko. Yace ka rinka bauta ma Allah, kada ka hada shi da wani abu, domin jarabawan da za a mabayi shine galibin su za su rinka bautan Allah, amma sai sun gauraya da bautan wani daban. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ɗabi'an mutane ne ba sa iya bauta ma Allah shi kaɗai, sai sun yayo wani abu su ma suna roƙon shi irin roƙon da suke ma Allah, wanda da yawa al'umma suna cikin wannan jarabawan a yau. Yace wa tuqimus sala, kuma ka rinka tsaye da sallah, a same ka cikin masu yin sallah akan lokaci yanda ta dace kuma a halin da ta dace. Wa tu'tiz zakka, kuma in kana da halin fitar da zakka to ka fidda. Wa tasuma Ramadan, kuma ka azumci watan Ramadan. Wa tahujjul bait, kuma ka zarci ɗakin Allah mai alfarma, wato ka je hajji idan Allah ta'ala ya sare maka. Thumma qala, sai manzo Allah ya ce da Mu'az, ala adulluka ala abwabil khair, shin ya Mu'az, shin bazan maka nuni game da kofofin alkhairi ba, wace kowace ƙofa daga ciki in ka riƙe ta to zaka samu alkhairin duniya da lahira? Sai manzo Allah ya ce da shi as-sawmu junna, azumi da kake gani, a same ka kana azumin nafilfili, to kana makanka garkuwa daga me? Daga fushin Allah ta duniya da ta lahira. Yace was-sadaqatu tutfi'ul khataaya, sannan sadaka da kake ganin ta ya Mu'az tana bice kurakurai, ta tafiyar da zunubi, kama yutfa'ul ma'u annar, kamar yanda ruwa yake kashe me wuta, haka sadaka yake kashe zunubai, yake tafiyar da zunubai. Yace wa salatul rajul fi jawfil layl, sannan sallan dare, mutum a same shi yana sallan dare, to shi ma wannan babu ko shakka babban ƙofa ne daga cikin kofofin alkhairi ta duniya da lahira. Sai manzo Allah ya ce, sai karanta wannan aya tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga ana Allah ta'ala ya faɗa ma bayinsa mu'minai sirrin samun alkhairin duniya da lahira a wannan aya din. Shi yasa ya ce to kowace rai bata san, babu wata rai ta san abin da aka ɓoye mata sakamakon kyawawan ayyukanta na abubuwan da Allah ya tanada mata wanda suke sanyaya mata zuciya, take sanya mata natsuwa a zuciya, kuma take sanyaya masa ido, sannan kuma take sanya mashi farin ciki da ainihin annashuwa na dindindin. Allah ya taimake mu. Shi Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Kaga sakamakon wannan ni'ima ta aljanna sakamako ne na aiki, wanda yake tunda sun yi aikin da ake so, to su ma za a masu abin da suke so ko? Aljaza'u min jinsil amal kenan. Sakamako yana daga jinsin irin abin da kake yi. Idan ka yi abin da ake so, to kai ma za a maka abin da kake so. Shi yasa Allah ya ce za an bima kanu ya'maluna. To wannan Allah ta'ala yana sanar da mu ni'iman aljanna, amma ba za mu iya kwatanta yadda ni'iman take ba ko? Tunda ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. Kowace rai da ake cewa aljanna aljanna aljanna, to kowace rai bata san fa irin tanajin da Allah ya mata a cikin wannan aljannan ba.
Shi yasa ya zo a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Allah ta'ala, Allah da kansa yake cewa subhanahu wa ta'ala, a'adattu li'ibadi salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah ta'ala yake cewa na yi tattali ga bayina mutanen kirki abin da ido bai taba gani ba. Wato a cikin aljanna duk abin da kaji an ce akwai, ana bayanin a cikin aljanna a ce wa lahmi tayrin mimma yashtahun ko wa ka'asin min ma'in wa hurun in, duk wannan ni'iman da ake lissafawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce na yi tattali ga bayina mutanen kirki abin da ido bai taba gani ba. Ke yanda kaji an ce an yi tanaji kaza a cikin aljanna, me yake nuna? Suna kawai suka hada ta duniya ko? Ido bai taba ganin irin abin da ke cikin aljanna ba. Yace wala udhunun sami'at, kuma kunnuwa ba da taba jin irin wani abu da Allah ya tanada ga mutanen kirki aljanna ba. Wala khatara ala qalbi bashar, irin kwatankwacin abin da ke cikin aljanna zuciya ba ta hararo irin shi ba. Shine fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'maluna. Allah ya taimake mu. To wannan ayoyi masu albarka na farko suna nuna mana falalan tasbihi a cikin sallah ko? Wasu da yawa daga cikin mutane an ribace su ba sa tasbihi a cikin sallah, sai su ɗora addu'o'i kawai. Wasu an ce a cikin sujjada ana subhana rabbiyal ala, su ba sa yi. Dan da sha ji ba ɗaya ba su biyu ba, ina sallah kusa da wasu yanzu kawai suna yin wani abu daban a cikin tasbihi. Daga mai yin la haula sai mai yin rabbana atina sai mai yin addu'o'in shi kawai. Kaga tunda Allah ta'ala ya kawo sujjada kuma ya goyantar da mai tasbihi, kaga al'amari ne wanda yake mai ƙarfin gaske a cikin sujjada ayi tasbihi ga Allah. Domin cikan sujjada shine yin tasbihi ga Allah, kamar yadda cikar ruku'u shine yin tasbihi ga Allah subhanahu wataala. To kuma wannan na nuna mana wato illan girman kai, domin da Allah ta'ala ya ce innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujjada wa sabbahu bihamdi rabbihim, sai ya ce me? Wa hum la yastakbirun, ba sa girman kai. Ka kenan an zargi girman kai da masu girman kai, kuma an yabi kishiyan girman kai shine mai tawadu. Shi yasa Allah ta'ala ya sanya bayinsa mu'mine suna da tawadu na ƙarshe, domin wurin da yafi komai kima da daraja a wurinsu shi suke saukar ma Allah subhanahu ta'ala. Ba inda ya kai daraja a wurinka irin me fuskanka da hancinka. Diyayin da kake da mutum ya zo haka kawai ya taɓa maka hanci ko goshinka, sai ka ji ya gama wulaƙanta ka. To wurin kuma kake saukar da shi kama Allah, ƙololuwa kenan. Wannan ke nuna taɓewan masu ma wani Allah sujjada ko gaishar da wani Allah ta hanyar sujjada wai dan girmamawa ko. Kaga shi din bai cancanta kowane fuska a masa wannan girmamawa in ba Allah ba. Shi Allah ta'ala ya keɓanta da wannan, shi kada ake masa irin wannan girmamawa din. Haka kuma ayoyin suna nuna falalan mai qiyamul layl, wanda aka fi sani da tahajjud. Kada ka sake a rayuwanka ba a lissafa cikin masu mai tahajjudi ko. Duk lokacin da ka tashi cikin dare minti 15, 30, awa ɗaya ka raya, haske na fita tun daga gidanka har sama, wanda ya ce kuma Allah ta'ala na dawo da wannan hasken ta musamman zuwa gidanka. Kenan abin da ake nufi, cikin duhun dare kana samun marayuwanka ta gobe da safe haske ne ta hanyar qiyamul laili. Shi yasa Allah ta'ala ya goyantar da mutanen kirki suna qiyamul laili. Kaga ba sai an ce maka akasin su ba sa yi ba ko? Wani ya yana da dama Allah ta'ala ya hore mashi, yana kan raya awanni masu yawa, wasu kuma ‘yan kadan, amma kada a same ka wai babu wani lokaci sharar bacci kake cikin dare, domin daga cikin siffofin bayin Allah na gargari, Allah ya sa muna ciki. Na'am.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Allah ta'ala ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Ubangiji ta'ala ce shin wanda ya kasance mumini, wanda ya gazgata Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, ya gazgata haɗuwa da Allah, za su yi daidai da wanda yake fasiki, bai gazgata Allah da manzansa ba, bai gazgata haɗuwa da Allah ranar alkiyama ba? Allah ce la yastawun, ba za su taba zama daidai ba. Wato muwahhidi mai kadaita Allah, mai kira zuwa ga tauhidi, ba za su taba daidai da wanda yake shirka, yake kira zuwa ga shirka ba. Wanda yake kira ga sunna zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abita aiki da ita, ba zai taba yin daidai da wanda yake kira zuwa ga bid'a ba da kuma yin aiki da bid'a din ko. Haka kuma wanda yake kira zuwa ga a kiyayi sabo, abu umarnin Allah, a kiyayi abin da Allah ta'ala ya hana, ba zai daidai da wanda yake sabo yake bibiyan abin da Allah ta'ala ya haramta ba. Allah ya ce la yastawun. Domin kalman fasik da aka ce mu'min, afaman kana mu'min, shin wanda ya kasance mumini zai daidai da fasiki? Wane ne fasiki? In an ce alfisqu shine alkhuruj. Shi fasiki alkharij shine wanda ya fita daga yi ma Allah ta'ala da'a, shine alkharij an ta'atillah, wanda ya fita daga yi ma Allah ta'ala da'a shine wa? Shine fasiki. Kawo ko babban fasiki shine kafiri, babban fasiki shine dan bid'a, babban fasiki shine mai saban Allah. Wannan jinsin uku gaba ɗaya sun saba ma Allah subhanahu wataala. Shi kafiri ya kareta ma samuwan Allah ko abota ma Allah shi kaɗai ko wani abotan Allah da wani. Shi kuma dan bid'a ya kareta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kawo nashi ya kawo da na manzon Allah. Shi kuma fasiki ya ƙi ma Allah subhanahu wataala da'a da manzansa. To shi yasa Allah ta'ala ya a wurin imani sai bai rarraba ba, duk da matakan imani daban-daban ne, amma sai ya ce afaman kana mu'min. Kaga mumini daman shi mumini ne, amma matakan imani yakan rabu ko ya karu. Shi ko fasiki fasiki ne daga farkon shi zuwa ƙarshe. Ta ɓangaren shirka akwai fasikanci, ta ɓangaren kuma mai bid'a akwai fasikanci, ta ɓangaren kuma sabo akwai fasikanci. Allah ya tsare mu. Allah ce to kowane gaba idan ba ɓangaren tauhidi ne, to mushriki ba zai daidai da mai tauhidi ba. Wannan ko tun a duniya da lahira ko. Hawa kuma wanda yake kira zuwa ga abu manzon Allah a bar duk wanda ba shi ba, shi kadai za a bi, shi ma ba zai daidai da wanda yake kira zuwa ga abu waninsa ba. Haka wanda yake cewa a yi da a bar sabo ba zai taɓa daidai da wanda yake kira zuwa ga wato a yi sabo abu abin da Allah ta'ala ya haramta ba. Sai Allah ya kawo kuma yanda suke sakamakon su. Amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, shine afaman kana mu'minan din, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki mai kyau sakamakon imanin su ko, falahum jannatul ma'awa, suna da aljanna wacce take abin tattaruwa a gare su. Shine alma'awa, shine matattaran su. Aljanna lambu wanda yake shine matattaran su, inda za su ji sun natsu da ita. Domin akan ce ma'awa shine makoma, inda nan daman nan ne wurinka, duk inda ka je ba nan ba kana jin ka kaman kana kan kaya. An gane ko? Ana siffanta ma'awa na aljanna ga muminai, shine nan wurin ne nasu, duk inda suke daman nan ba nasu ba ne. Kaman zaman mu a duniya temporary ne ko, muna so mu koma zuwa ga asalin gidanmu. Ta zama asalin gidanmu ita ce aljanna insha Allah, ta zama jannatul ma'awa kenan. Kamar da kuma ƴan wuta su ma suna da ma'awansu ko. Sai Allah ya ce nuzulan, wannan wata gara ce. In an ce nuzul shine abin da ake tattala ga baki na gara, abin da za a ce za a masu mai kabaki, abinci, abin sha, sai da baki na musamman za su sauka, shine nuzul. To da aka yi magana a can aljanna ita ce ma'awal mu'minin, Sai aka ce nuzulan, wannan wata gara ce ta musamman. Kenan akwai abin wato jin daɗi da abinci da abin sha da abin natsuwa. Kaga ba wai wurin kaɗai ba, kuma akwai abin da wurin take buƙata. Misali a ce an baka gida amma ba komai a ciki, sai Allah ya ce nuzulan, akwai kuma gara a ciki. Wannan me yasa suka samu wannan sakamako? Sai Allah ya ce bima kanu ya'malun, saboda irin aikin da suka yi. Kullun kada ka rudu da me shortcut, domin galibin mutanen da suke bin bid'a da bata suna neman shortcut hanya. Ka yi aikin samun aljanna kawai, kaka ce an raba maka, an baka, an wuce da kai, an gama da kai ne. Din da Allah ya magana akan Allah sai ya ce jaza'an bima kanu ya'malun. Haka kawai baka yi aiki ba, ba CDD ba sarada, ba za ka samu aljanna ba. Domin kaga a baya ma ya ce da ya ce da yake cewa ammal ladina amanu, sai ya ce me? Wa amilus salihati. To kuma da ya ce ga sakamakon, sai ya ce bima kanu ya'maluna. To kai kuma baka yi aiki ba, ka ce an riga an maka aiki ko? Allah ya tsare mana imanin mu. Wa ammal ladina fasaqu, amma wanda suka fita daga yima Allah da'a, fama awahumun nasu, kuma makomansu, matattaransu, inda suke komawa na dindindin ita ce wuta. Allah ya mana tsari. Allah ta'ala ce kullama aradu an yakhruju minha, a duk lokacin da 'yan wuta suka nufin fita daga wuta saboda tsananin azaban da suke ciki, u'idu fiha, sai zabaniya su maida su. Wato idan 'yan wuta suka ji azaba za su yi yunkurin su fita, amma zabaniya su maida su da duka. Allah ya tsare mu. Idan suka maida su ciki, wa qila lahum, sai a ce da su dhuqu azaban nari, ku koma ku ɗanɗani azaban wuta, alladhi kuntum bihi tukadhibun, wanda kuke ƙaryata su, kuke ƙaryatawa. To kaga a da'awa ta bid'a ƙoƙari ake a nuna maka wato wutan ma babu ta, ko kuma akwai ta amma kuma ba za ta yi amfani ba. An gane ko? Domin duk lokacin da Allah ta'ala ya magana akan saba mai, sai ce akwai wuta. Da kuma ana so a ce maka kai dai ka bauta ma Allah dan shine Allah, in ya ga dama ya sa ka a wuta, idan ya ga dama ya sa ka me a aljanna. Wannan da'awa ce ta bata. An gane ko? Allah ta'ala yayi sakamakon ƴan wuta saboda aikinsu na ƴan wuta ne, yayi sakamakon ƴan aljanna saboda aikinsu na ƴan aljanna ne. Da kada ka ruɗu da cewa a Allah ka bauta mashi dan shine Allah kawai, amma baka neman aljannan shi, baka neman wutan shi. Wannan ta'annatu ne da inadi da kuma fita daga yi ma Allah subhanahu ta'ala da'a. Allah ya ce ka bauta mashi dan ya baka aljanna, to ka bauta ma Allah kuma kana kwaɗayin aljannansa. Shine tsawan wa karha, tsawan ko khawfan wa tama'a. Kaga Allah ya ce mu bauta mashi muna masu tsoron kada ya mana azaba, shi yasa muke bauta mashi. Muna masu kwaɗayin rahaman shi aljanna, shi yasa muke bauta mashi. To kai ma ka tsaya haka, kada a ruɗe ka ce ka bauta ma Allah dan shine kawai Allah, in ya ga dama ya saka a wuta, ya ga dama sa a'a. Ka bauta ma Allah dan ya saka aljanna, kada ya saka a wuta. Wannan shine aqida ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah ta'ala kun ji abin da yake cewa wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Allah ya ce wala nudhiqannahum min al'azabil adna, lallai tabbas za mu dandana masu daga azaba ta kusa, shine azaban duniya. Menene azaban duniya? Azaban duniya yana daga cikin wato talauci, rashin lafiya, kisa, kamu da sauran tsadan farashin kayayyaki na abinci ko na buƙata, ko tsananin rayuwa ko kunci. Allah ya ce waɗanda suke saban Allah za mu ɗanɗana masu azaba tun a duniya, dunal azabil akbar, bayan kuma azaba mafi girma ita ce ta ina? Ta lahira. A tsarin Allah, idan ka fara saba mashi sai ya fara jarabtanka, sai ya fara jarabtanka. Duk wanda ya fara saban Allah, to sai Allah ya jarabce shi da wata azaba, wata musiba. Dan me? Dan ya dawo. Shine wala nudhiqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un, domin su dawo ma Allah. To idan Allah ta'ala ya jarabci bawa daga fara zunubi sai bai dawo bai ankara ba, wani rashin lafiya, wani asaran dukiya, wani bakin ciki, wani damuwa, wani jarabawa a kaza a kaza, kowa da irin jarabawan da in ya fara wani sabon Allah sabo, sai Allah ya jarabce shi don ya dawo, kai ba saban ne ya ja mun ba. Amma kuma idan ka makance ka doge, ga azaban ga kuma saban Allah, kamar halin da yawa daga cikin talakawan Najeriya suke a ciki, ga wahalan ƙasa ga kuma saban Allah. To ya kamata duk mai hankali lokacin da Allah ya jarabce shi sai ya duba menene farko. Wannan shine tsari ko? Menene farko nake tunani ya sabauta min wannan jarabawa? Idan kai dubi, kai la'akari, kai tunani kaga babu, Sai ka ɗauke ta matsayin jarabawa ne ta ɗaukaka, domin akwai jarabawa ta ɗaukaka, akwai jarabawa ta duka, wato ana so a dawo da kai. Akwai na tahzir. To wannan jarabawa da tahzir, domin kana saban Allah, Allah ya jarabce ka, idan baka wa'azantu ba, baka gyara ba, baka dawo zuwa ga turba mai kyau ba, sai kuma Allah ya buɗe maka ƙofofin alkhairi, kai ta ganin ci gaba a rayuwanka. Wallan ma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. To wannan shine ƙarshen wulaƙantarwa, ƙarshen Allah ta'ala ya ɗebe ma rayuwar mutum albarka kenan, ya samu kanshi yana saban Allah kuma Allah na mai buɗe. Kana saban Allah kuma Allah na ɗaukaka ka, kana saban Allah kana ƙara samun ci gaba a rayuwanka. Allah ta'ala ya haramta maka rahamansa kenan har abada. Allah ya tsare mu. To kaga Allah ta'ala ya ce lokacin da suka manta wa'azin da muke masu, sai muka buɗe masu ƙofofin alkhairi, ƙofofin komai, game da halin nan manyan ƙasar nan suke a ciki. Suna gani komai nasu, duk abin da suka dama suna yi. Domin a farko Allah ta'ala ya so sai ganar da su, sai ba su gano ba. Da haka sai Allah ya buɗe mashi ƙofofin alkhairi, suna ta zaluntan talakawa kullun da kullun, kuma Allah na ƙara ɗaukaka su da buƙatocinsu da komai da komai. To wannan Allah ta'ala yana musu ne domin kada ma tunanin dawowa da tuba ya zo musu. Ƙololuwan wato toshe ƙofar rahama kenan da Allah yake wasu daga cikin bayinsa, idan ya wa'azantar da su da musiban farko suka iya wa'azantuwa, sai ya buɗe masu ƙofofin alkhairi ta yanda ba za su taɓa ma tunanin me cewa za su dawo su tuba ba. Talala mai kaman suke. Har ma kaga mutum ya ɗora cewa ai yanda ma muke a duniyan nan fa haka a lahira ma za mu kasance. An samu irinsu a baya. Ko afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Kaga shi ma ya ce in ma mun je a lahiran ma za mu samu haka. To kaga shi ma wancan na Suratul Kahfi, shi ma da yake da ya ce ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu sa'ata, sai ce wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Kaga idan mutum Allah ta'ala ya jarabce shi a karan fari yana wani sabo ko zunubi bai wa'azantu ba, sai Allah ya buɗe mai kofin alkhairi ma ya ta samu. Daga nan sai ya fara tunanin mutuwa Allah ma su ya fi so, da haka yanda suke a nan a can ma haka suke. Sai ba kan shi ma walittaka ta musamman, domin yana gani yayi sabo kuma Allah na buɗa masa. To wannan yana daga cikin abin da ya kai mata mu'minai su wa'azanci da shi. Yasa daga cikin magabata idan suka jarabawa, wato Allah bai jarabce su ba tsawon lokaci, sai su rinka kuka suna roƙon Allah ta'ala jarabawa mai yiwuwa ko irin wancan jarabawan ya musu ya toshe ƙofar rahama a gare su kenan. Amma mu kuma yanzu sai da raunin imani sai mu ɗauka idan muna jin daɗi, ba rashin lafiya, ba musiba, ba jarabawar rayuwa, komai na tafiya yanda ya dace, sai mai tsammanin ma mu Allah san mu yake. Allah ya shirar da mu. To kaga wannan babu ko shakka yana nuna Allah ta'ala yana ɗanɗana wa mutane azaba dan su dawo. Walanudhiqannahum min al'azabil adna, azaban duniya, duna al'azabil akbar, azaban lahira. Dan me? La'allahum yarji'un. Kaga yarji'un, a ina ne ake ruju'i, ake tuba? Ai la'allahum yatubun. A lahira ba tuba. Ashe Allah na jarabtan mutane dan me? Dan su tuba. An gane ko? Akwai jarabawa ta tuba. Domin zaka ji in wani malami ya taɓo ɓangaren nan akan jarabawa nan fa ya kamata mu tuba, sai a ce to ai mun fi America sabon Allah, mun kai kaza. Akwai jarabawa ta tuba, akwai jarabawa kuma ta talala mai kaman saki. Akwai jarabawa kuma wacce Allah ta'ala yake idan ya ɗaukaka darajar wasu. To idan jarabawa ta zo maka, ka kalle shi biyu: me kai, me kake yi, me za ka yi? Iya ganin ka ba ga wani abin da ya sa'a ma Allah ba, to sai ka ce to Allah ya jarabce ka ne don ya ɗaukaka darajanka, sai kai haƙuri. To wannan kuma haƙurin shine haƙurin da Allah ta'ala yake so, shine kuma wanda Allah ya fi so. Domin akwai lokacin shi zai raga maka Allah ya ce idan yana son mutane ya fi jarabtar su, to kai wani irin mutum ne? Shine tambayan farko. Tabbas Allah idan yana son mutane ya fi jarabtar su, to kai kana cikin wanda Allah yake so? Ya za ya gane kana cikin wanda Allah yake so? Shine kana bin Allah da manzansa. Da kada mu ruɗu cewa hadisi ya ce idan Allah yana son bayinsa, wasu daga cikin bayinsa ya jarabce su. Akwai kuma wanda Allah ta'ala yana jarabtan su ne don su dawo ma Allah, domin ba akan Allah suke ba. To duk lokacin da jarabawa ta zo maka, kalli rayuwanka, ka dube ta, kai nazari gefen ga damanka da hagu, gaba da bayanka, dama da hagunka, kai ta istighfari, kai ta tuba. Mai yiwuwa wallahi akwai abin da ka raina kana yi, dalilin da Allah ya sa a jarabce kenan.
Kaga ce Allah yana son ka. Ga mutum cikin barna da fasikanci, to ya zami Allah yana son bawa haka ke jarabtan shi? A'a, kai baka da tabbacin Allah na son ka sai ka bincika ko? Amma abu ne wanda yake a fili, san Allah shine san da kai ma kake masa, kuma san Allah da manzansa shine da'a gare su. Domin san Allah ba wai da'awa bace kawai, aiki ne. To idan kana son Allah da manzon Allah zaka masa da'a. To kana cikin tsaka da san Allah da manzon Allah sai Allah ya ta jarabtanka. To wannan kuma yana so ya ɗauka darajanka ne ta musamman a duniya da kuma mai lahira, wanda ya ma annabawa, ya ma siddiqai, ya ma shuhada. Allah ya datar da mu. Allah ta'ala ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih, wa yafi girman zalunci kamar wanda aka wa'azantar da shi, aka tuna mashi ayoyin ubangijin shi, thumma a'rada anha, sannan ya kauda kai ya ce babu ruwan shi. Babu wanda ya kai shi zalunci, wanda ana mashi wa'azi da alkur'ani, ana tunatar da shi da sunna, ana tunatar da shi makomansa, amma ko a jikin shi ko ba ma da shi ake ba ko ya ce wannan ku ta shafa. Allah ya ce babu wanda ya kai wannan zalunci, an tunatar da kai makomanka. Yanzu duk rayuwar da muke muna kaffa kaffa akan abin da za mu ci mu sha da tanajin gobe kan mu shiga cikin jarabawar rayuwa. To amma me yasa muke manta jarabawar lahira? Me yasa muke manta azabar lahira? Me yasa muke manta makomanmu? Kaga babu abin da ya kai girman zalunci. Yanzu kana tattalin rayuwanka ta shekara 50, 40, 60, 70, 80, in ka kai ka ce 100 ko 100 da ƙololuwa ce 200 ko in ka kai kenan. To wannan rayuwan ka iya mata tanaji don me? Domin ko da a ce jaraba ta zo a gaba ka san da zaka me yasa kake ajiya? Me yasa kake siyan kadara? Me yasa kake investing? Me yasa kake kaza? Dan rayuwanka ta daɗi da na ina. Me yasa to ba kake manta lahira wacce ishe shekara miliyan 10 ka fara zama a cikin ta ba? Kaga babu wanda ya kai mutumin da yake baya tanajin lahira zaluntan kansa. Domin mafi girman zalunci shine ka zalunci kanka. Domin an ce mugu bai cika mugu sai me? Ya ma kanshi mugunta. To ya cika mugu kenan. Idan mugu ya riƙa sai ya rinka ma kanshi mugunta, to ya cika kenan. To kaga wannan shi yasa Allah ta'ala ce babu wanda ya kai girman zalunci kamar wanda ana tunatar da shi duni, ana tunatar da shi lahira, ana tunatar da shi wuta, ana tunatar da shi aljanna, ana tunatar da shi makoman shi, amma ko a jikin shi. Allah fa na ta kira mu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Ya ku masu imani, kowace rai ta duba me ta yi dan gobe. Goban nan fa ana ma kan goban ka ta lahira, amma duk da haka ba kalla komai ba. Akwai wanda a rayuwar shi wallahi ba zai iya kallon wani abin da goban shi zai amfana da shi ba. Shi dai na gani yana sallah, an amsa ba amsa bai sani ba, amma menene yake gani goban shi zai amfana da shi ba zai iya kalla ba. Shi yasa Allah ya ce wanda yafi kowa zalunci shine wanda ya kai kololuwa wurin rashin wato tuna wazantuwa da abin da ake tunatar da shi. Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun, lalle mu game da mujrimai masu laifi masu ramako ne. Ramako a nan ba dan sun cutar da Allah ba, domin an tunatar da su, an tuna musu, an tuna musu, amma me ba su ɗau izina ba. Da haka za mu iya gane su mujrimai suna da liwa, suna da matakai guda uku. Na farko, akwai wanda yake Allah ta'ala ya ba shi dama, ya an haife shi a cikin musulunci, ya taso cikin musulunci, kuma ya fahimci musulunci, amma babu abin da musulunci take amfana da shi. Wallahi akwai musulman da sun yi tsawon shekaru, amma babu wani abin da suka yi musulunci take amfana da shi, babu. Shekaru masu yawa, wani 50, wani 60, wani 70, wani 80, amma ba zai iya kallon wani abin da yamma musulunci take amfana da shi ba. Wannan ya yi daidai da mutumin da wato aka ba shi tutan musulunci ya wurgar. Domin kowane musulmi yana riƙe da tutan musulunci, amma an baka tuta ne kawai ka juya ta kawai ka ce a an baka tuta ne domin ka riƙe ta kar ta faɗi. To me ya riƙe tutan musulunci shine ka yi abin da musulunci za ta ɗaukaka, ka tsara abin da musulunci za ta ƙasƙanta ta ƙasa. To sai baka yi ba. To idan baka yi ba, to alama an baka tutan musulunci ka wurgar ke da. An gane ko? Allah ya tsare mu. To haka kuma wannan ayoyi masu albarka suna nuna wato kuskuren da wasu ke wurin daidaita kafiri da dawa da mumini, ko masu daidaita mutumin kirki da mutumin banza, ko masu daidaita mai da'a da fasiki. Kuma za ga a rayuwar mu ta yau da kullum ba ma fayyace wannan. Sai ga mutumin kirki ya bayyana a siyasa, sai a ce wa ya san shi, me yake da shi, wa zai zaɓe shi.
Mutum ya bayyana zai nema gwamna, kun san mutumin kirki ne, yana da tarihi mai kyau da gudunmawa wanda ya sai ku ce ai ba wanda zai zaɓe shi. To wa zai zaɓe shi? Wa ya san shi? Yana da kuɗi? Kai fa talakan da kake neman canji, kuma kai ne kake aibata mutumin kirki. Idan shugaban ƙasa ne shi ma ya wa zai zaɓe shi? Wa ya san shi? Ai ba mai zaɓen shi. To in ni da kai da mu da kowa ya zaɓe shi ba, bai zama an zaɓe shi ba? To amma mutane suna daidaita mutumin banza da mutumin kirki. Babu yanda za yi, Allah ya raba tsakanin gabas ne da yamma kawai, mutumin kirki da mutumin maza ba za su taɓa zama daidai ba. Ubangiji ta'ala ya riga ya raba kayansa. Da haka idan baka iya rabawa za ka ji a jikinka, kamar yadda muke ji a jikinmu. Mutane ga suna da tarihi mara kyau ta sama ta ƙasa, ba su da tarihi mai kyau ko guda ɗaya, amma su ne shugabanninmu, kuma da hannunmu muka zaɓe su, kuma muka ƙara mai ƙara musu ma, wato muka ƙara danna totar ɗinmu da musulunci ko sai gashi kuma fa ga halin da ake ci. Amma me yake alamta maka irinsu irinmu ne? Don galibin mutumin banza bai iya sanin mutumin kirki. Shi mutumin kirki shi ya san mutumin kirki, mutumin banza shi ya san mutumin banza. Da haka mutumin kirki baya iya, wato mutumin banza baya iya tantance mutumin kirki. Shi yasa za ga mutum, me yasa ake zargin mutumin da ke munana mutane zato? Maza su ke cewa duk mutumin da yake cewa mutane sun halaka, ai mutane duk halakakku ne, sai ce shi ya fi su halaka. A ɗabi'an mutane da kaga suna zargi ko suna munana zato ga mutane, to su ɗin daman ba mutanen kirki ba ne. An gane ko? To abin da zai alamta maka kai mutumin kirki ne, to kana iya gane mutumin kirki da na banza. Kaga ayan Allah ta'ala ce afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, sai ce me? La yastawun. Allah ya tsare mu. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Allah ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba, hakika mun baiwa Annabi Musa, Musa bin Imran ko ɗaya daga cikin annabawan Bani Isra'il, mun bashi alkitab, littafi, babban littafi shine at-Taura. Allah ta'ala ya ce fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kada kasance daga cikin wato waɗanda suke shakka game da haɗuwa da Annabi Isa. Ba ana nufin manzon san yayi shakka ya haɗu da Annabi Isa a Isra'i da Mi'raji ba, shine kada kai kokonto, ma'ana ka ƙara yaƙini. Nan ba wai zai kokonto ko shakka ya haɗu Annabi Isa ba, ya haɗu Annabi Isa lokacin da aka bashi salloli guda 50, Annabi Musa ya bashi shawara ya koma a rage ma al'ummarsa. Har ya je dawo aka rage 5 ya koma 45, aka rage 5 ya koma 40, aka ko rage 5 ya koma 35, aka rage 5 ya koma 30, aka rage 5 ya koma 25, aka rage 5 ya koma 20, aka rage 5 ya koma 15, aka rage 5 ya koma 10, aka rage 5 ya koma 5. Har ya ce ya ƙara koma a rage, ya ce a ina jin kunya a tsaya a haka. To wannan Allah ta ce fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kai ya rasula kada ka kasance wato cikin wato shakka game da haɗuwanka da Annabi Isa. Ko kuma wasu malaman suka ce kada kasance cikin shakka ko kada ka yi kokonto, ba ana nufin ba wai talabu tark ba ne, talabu ziyada min al-yaqini ne.
Shine ba wai ana nufin Annabi sallam yana shakkan ya haɗu da Annabi Isa ba, ana nufin ya ƙara yaƙini game da haɗuwan shi da Annabi Isa, ko kuma ya ƙara yaƙini game da cewa an baiwa Annabi Isa, Annabi Musa littafin at-Taura. An gane ko? Ko kuma ya ƙara yaƙini cewa Allah zai jarabce shi wurin isar da saƙo kamar yadda ya jarabci Annabi Musa. Duk wannan zai ɗauka. An gane ko? Allah ya ce wa ja'alna hudan li bani Isra'il. Mun sanya Annabi Musa ya zanto me? Ko littafin da aka baiwa Annabi Musa, ko Annabi Musa din, ko Annabi Musa littafin, mun sanya su zama mai shari'a li bani Isra'il, ga Isra'il. Bani Isra'il su ne Yahudawa. Waja'alna minhum a'imma. Allah ya ce mun sanya daga cikin su su ne jagorori wanda suke shirin da mutane akan daidai, bi amrina, da umarninmu. Kaga yanda aka hana al'umman manzon Allah yin bid'a, aka hana al'umman Annabi Musa yin me? Bid'a ko? Waja'alna minhum a'immatan yahduna, suna shirarwa da kansu, da tunaninsu, da mafarkayyansu, da falsafanci, da iya magana, bi amrina, da umarninmu. Domin kana shirar da mutane da umarnin Allah, baka iya shirar da mutane da tunaninka da hankalinka da mafarkayyanka. An gane ko? Yasa zaka yi mamakin addini da za a gina shi akan mafarki da zato da sashi faɗi. An gane ko? Annabi Musa, Allah ta'ala da ya kawo shari'a, ya ce shari'a Allah ya bashi, sai ya ce mun sanya su jagorori masu shiryarwa da umarninmu. Wannan kuma irin umarnin shi aka nanata manzo Allah sallam game da al'ummansa, shi ma ya nanata mu me al'ummansa ko? Inda ya ce man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa madha? Fa huwa raddun. Manzo Allah sallallahu yake cewa duk wanda ya kago wani abu, ya farar da wani abu fi amrina ko hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Kaga umarnin Allah shine a bauta masa yanda ya faɗa kuma yanda yake so. Sai Allah ya ce muka sanya su me jagorori lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Nan ana lallashin manzo sallam cewa yayi haƙuri irin da yanda takwaran shi Annabi Musa ya haƙuri ko? Domin a cikin isar da saƙon Allah akwai jarabawa, akwai cutarwa, akwai musgunawa, akwai tilastawa, akwai takura, akwai yunkurin kisa, akwai tsoratarwa. Sai Allah ya ce muka sanya daga cikin su bani Isra'ila akwai annabawa a cikinsu da yawa, kuma suna shayarwa ne da umarninmu, shi nan ba sa ƙago abu sai abin da Allah ya faɗa musu, kuma suka yi haƙuri. Wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma sun kasance suna yaƙini game da ayoyinmu. Shi yasa matakin isar da saƙon Allah shine abu guda biyu: haƙuri da kuma kai ma ka yaƙini game da abin da kake faɗi gaskiya ne kuma kana bin shi. Domin wa'annan abun guda biyu aka rasa su, saƙon Allah ba zai tafi ba. Ka yi haƙuri akan tafarkin don ba ta da daɗi. Na biyu fa, ka yi yaƙini wurin su kankance abin da kake faɗi gaskiya ne. Shi za ka gane ɓatan wasu aƙidu a yau. Shi ne duk wanda ya nema ya haɗa kai da su za su yadda ko da ya ci karo da nasu, sai da su ma ɗin akan ɓata suke. Amma ga aƙida ɗaya ba ta haɗa kai da kowa sai akan daidai. To kaga ya kamata ka hankalta, idan ka yi yaƙinin abin da kake a kai, to wanda ke inkarin naka zaka ce zo mu haɗa kai? A ai dan baka yarda da naka ba ne. Domin inda ka yarda naka, to zan ce to kai ɗin ka bar naka zo kai na, domin nawa shine gaskiya. Amma idan baka yarda da naka ba, daman kowane bargurbi zai yi rabanka ya cimma manufan shi ko? Allah ya mana tsari. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum, lalle Ubangijinka zai raba a tsakaninsu hukunci, shine ya hukuma bainahum yawmal qiyama, rana alqiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka sassaba a tsakaninsu. Kaga Allah ta'ala zai hukunci na ƙarshe in tsakanin rabuwan kai da ake ciki, rabuwa ta ƙarshe da Allah ta'ala zai raba gaddama shine rana alkiyama. Za a gane suwaye mabiya manzo Allah, suwaye kuma masu liƙawa da manzo sallam su ta'addanci, suwaye suke liƙuwa da shi dan su rusa saƙon shi. Ka ce kai masoyi manzo Allah ne, to me yasa baka bin sunnan shi? An gane ko? Za a gane kuma suwaye da gaske haka suke. Shine Allah ta'ala zai yi wannan hukuncin ranar alkiyama. Allah ya ce awalam yahdi lahum kam ahlakna, shin sun gafala ne ba su iya ganewa ba nawa nawa ne muka halakar min qablihim a gabaninsu? Allah ya ce mun halakar da mutane da yawa a bayansu, min alqurun, daga cikin karni karni daban-daban, yamshuna fi masakinihim, kuna gitta ma garuruwansu. Shine Adawa, Samudawa, mutanen Buhaira, mutanen Annabi Lut, duk Larabawa suna fatauci su wuce su dawo. Kuna ganin garin mutanen da Allah ya halakar da su. Allah ce to me yasa ba ku iya hankalta? Inna fi dhalika laaya, La ayat, lalle a cikin haka akwai ayoyi, abin izina, abin lura. Afala yasma'un, Allah ya ce shin ba kwa ji ne? Ya Allah, muna ji, Allah ya ba mu hankalta da fahimta. Na'am.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Har yanzu siyakin ayoyin suna ci gaba da tabbatar da aƙida ta tashi bayan an mutu da sakamako da zai biyo baya, wanda kuma shi imani nan shi ke gyara zamantakewar mutane. Wato duk Allah ta'ala na tunatar da mu abin da ya shafi tashin alkiyama da kuma abin da ya shafi sakamako da zai biyo baya, domin mu gyara alaƙar mu ne na duniya. Domin idan mun yi imani, akwai ranar da za a yi sakamako, akwai ranar da dukkan mai haƙƙi za a maida mashi haƙƙin shi, akwai ranar da wanda aka zalunta Allah zai ɗau fansa akan shi ko? To Allah ta'ala yana tunatar da mu wannan domin mu gyara alaƙar mu dai. Domin imani da alkiyama to zai sa ka gyara, ka yi tanaji, ka yi shiri. Shi yasa Allah ya ce awalam yarau, shin sun gafala ne ba sa iya dubiya, su yi nazari, su kalla anna nasuqul ma'a, lalle mu muke koro ruwa, an gane ko? Wato muke saukar da ruwa daga sama ilal ardi zuwa ƙasa, aljurzi, ƙasar da ta yanke daga mai tsirrai, wacce babu kowane alamun tsiro ko ɗaya, ba wanda aka shuka, babu wanda ya fito, shine ƙasa ta bushe, babu wani alamun tsiro. In Allah ya kuma ya saukar da ruwa, fa nukhruju bihi zar'a, sai mu fitar da tsirrai sakamakon saukar ruwan sama. Wannan alama ce ta me? Wata rana mu ma in mutu za mu tashi. Tunda kullum muna da yaƙinin za a yi damuna, tsiro ya fita mun shuka ko wanda mu shuka ba, to mu yaƙinin ma in mutu da ba mu za a kuma dawo da mu, kamar yadda tsirrai suke dawowa kullum. Kowane shekara damuna ta zo, tsiro ya fito, ciyawa ya fito, ka je ka sare, ka yi mata feshi, ka cire, ka cizge. To ana nuna maka cewa wata ran kuma sai ga babu ciyawan, baka buƙatar ka je ka cizge, can kuma sai ga ta dawo. To haka ake nuna maka cewa kai ma wata ran bayan ka mutu an manta, Allah kuma zai ce ta dawo don a maka hisabin aikin da kai a baya. Wannan shine abin da Allah ke tunatar da mu ko da yaushe, a kowane shekara, a kowane ƙasa suna da irin wannan yanayi. Allah ce fa nukhruju bihi zar'a ta'kulu minhu an'amu, wanda wato dabbobinku na gida suke ci, raƙumma, shanu, awakai, tumakai, akuyoyi, duka suna ci daga wayannan tsirran da Allah ya fidda. Wa anfusuhum, kuma kuna ci, ku ci hatsi, ku ci ganye, ku ci kaza, duk wannan Allah ta'ala ya ce sakamakon saukar ruwan sama ku amfana. Afala yubsirun, shin ba kwa gani ne ku yi tunani? Kaga Allah na tunatar da mu yiwuwan tashi alkiyama. Yace wa yaquluna mata hadha al-fathu, kafirai suna cewa yaushe ne wannan wato hukunci, al-fathu shine al-hukmu a nan, wai yaushe ne za a raba tsakanin zare da abawa? Kafirai suna mazala sun tambaya na ta'annuti da reni, wai ka ce za alkiyama za a raba tsakanin mushrikai da kafirai, ɗan mu'minai za a shiga aljanna, kafirai za shiga wuta, wai yaushe za a yi wannan hukuncin? Shine yaquluna mata hadha al-fathu in kuntum sadiqin, idan har daga sai ku cewa kun yi imani, ku masu imani, to yaushe za a yi hukuncin? Kul, Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, yawmal fathi, wannan ranan ta ranan hukunci, ranan alkiyama kenan, la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, wato kafirai imanin da za su yi ba zai amfane su ba. Cewa wannan wato rashin imani da kuka yi na rashin gaskata saƙon Allah a yau, to za ku nemi ƙoƙarin yin shi a lahira gobe. Shine za ku so ku gasgata, ku yi imani kamar yadda aka nema ku yi a duniya kuka ƙi, to a lahira in sun ga azaba za su nema su yi. Sai Allah ya ce ka tuna masu ranan kuma ba za ta amfane su ba. Wala hum yunzarun, ba za kuma a jinkirta musu azaban madadai, shine ba za a ba su dama to yanzu ku tuba ba.
Kun ga za a yi zahiri, kun ga zahiri ku tuba, ba za a musu wannan ba. Shine wala hum yunzarun. Allah ce fa a'rid anhum, ka kauda kai kawai gabarin su, ka ci gaba da isar da saƙon da Allah ya dora maka. Wantazir, kuma ka jira. Shine Allah ta'ala yana umarta masalan ya jira abin da zai faru da suna azaba in ba su tuba ba, ko a duniya ko a lahira, ko azabal adna ko azabul mai akbar, ko yawmul akbar kenan. Shine Allah ta'ala ce fa'arid anhum wantazir innahum muntazirun, domin su ma suna jiran ka kamar yadda kake jiran su da abin da zai same su, su ma suna jiran ka da abin da zai same ka. Shine kafirai suna dakon mummuna mummuna abu ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna dakon mutuwansa. Shi yasa ha Allah ta'ala yake ce masu innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Afa in mata aw qutila wama Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila. Kaga suna dakon mutuwan manzon Allah, domin idan kiyayya ta kai kiyayya kuma akai akai a karya ka a kasa, sai a rinka jira dama a ce a yau ka waye gari ma ka mutu duk a huta. Idan mutumin kirki ne ma haka ake masa idan yana da makiya, idan mutumin banza ne ƙarshe mutuwansa ake riba. Idan aka ji wahala ga wani shugaba sai dama a waye gari a ce shi ne ya mutu, kuma sai ya ki mutuwa din ko. To Allah na tunatar da su cewa suna jiran dakon sharri ya samu manzon Allah da sahabbai, ko ta mutuwa ko ta jafa'i. Sai Allah ya ce kai ma ka jira ya abin da zai tsimmaye su. Wannan a cikin haka akwai me? Akwai lallashi. An gane ko? Domin idan ka ga cewa kai kadai ake dakon sharri maka, to kai ma kai dakon wani abu aka sina iya faruwa da shi. So da yawa wanda yake burin wani ya mutu sai ya manta wai shi ma zai iya mutuwan ne, sai ɗauka to ai ajalin kowa, ai kowa na kallon kowa zai riga shi, ba wanda yake kallon wani zai riga shi, sai dai in ta bujuro mashi tsoron Allah ya dan zo mashi, kila ya yi rashin lafiya, sai ya tunanin zai mutu. Amma a haka kawai ana zaune ana jin daɗi ba jarabawa, kowa gani yake wani zai riga shi mutuwa. An gane ko? To sai kaga kowa mata na jiran miji, miji na jiran mata. Wanda ya kasa yin ƙwara sai dama in ta mutu zan iya samun daman ƙarawa misali ko. To irin na daga cikin intizar. Sai Allah ya ce to kai ka jira su ko, to su ma kuma suna jiran ka. Sai Allah ya fara ce mashi fa'arid anhum wantazir, jira ka ga abin da ya same su. Shi yasa koda nau'in haƙurtar da wanda aka cuta, ka sa masa rai cewa za ka taimake shi akan zalunci da ake masa, yana kwantar masa mai da hankali. Ko da yaro ne ya ce mama an bige ne ya zo da kuka, ƙyale ne shi, ka bari ka ga abin da zan mai, sai ji ya nasu. Ko da ba za ki komai ba, amma da ya dawo to ya haƙuri zauna nan, to kun mai laifi nawa? Biyu. To kaga Allah ta'ala sai ya haƙurta maza lallashe shi cewa ka jira ka ga abin da zai same su, domin su ma ba suna jiran ka abu ya same ka ba sharri, sai to kai ma ka jira ka ga abin da zai same su. A cikin haka akwai me? Akwai lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi dan lelan Allah ne subhanahu wataala. Wannan shine ayoyi aya na ƙarshe a wannan sura mai albarka, suratul sajda, wanda suna ƙara tabbatar mana da tashi bayan an mutu, sakamako da sauran dalilai suke tabbatar da hakan. Haka kuma ne gaggawan kafirai da yaushe alkiyama za ta kasance, wannan ba zai sa Allah ya gaggauto da abin da lokacin shi da ya tsara bai yi ba yi ko. Amma dai babu ko shakka alkiyama, tashin alkiyama rahama ce. Kai kana gani irin rayuwar da muke a yau a wannan ƙasan, da ba kiyama an gama da mu. To aya kiyama in ka tuna akwai kiyama sai ka ji hankalinka ya kwanta, kowa ya abin da ya ga dama zai mutu. To wanda aka zalunta sai ya ji ya natsu da wannan ko. To kuma wannan ke nuna cewa ita fa tuba ba ta amfani lokacin da mutum ya ga azaba, kamar yadda ba ta amfani idan mutum ya ga mala'ikan mutuwa. Kowa zai ga mala'ikan mutuwa in zai mutu. To a lokacin da ka ga mala'ikan mutuwa yana jiran lokacin ka ya cika a inda zaka mutu, ya tabbatar nan zaka mutu zai jira ka, dan ba wai sai lokacin yayi ba ne zai zo. Ana sauran lahaza, mintoci, wasu awanni, wasu ma kwanaki mala'ikan mutuwa suke zuwa su gaishe su koma, suna bin su, kowa da yanda mala'ikun suke zuwa masa. To da haka a wannan lokacin kuma ba a baka dama maka tuba, kuma da ƙyar kuma mutum ya tuba a wannan yanayi. Za ga mutum duk abin da za a masa, wani ko sai a manta ma na kusa da shi su manta ma yi masa kalmar shahada kwata kwata, sai tunanin ma shahada ga ta la ilaha illallah ana ce ta ana faɗi, amma sai a manta ma a faɗe ta a ranar, saboda Allah ta'ala bai kaddara masa wannan ni'imin ba. Allah ya tsare mu. To sai mu tsaya nan, abun nan faɗi dai Allah ya ba mu ladan shi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sai da aka ce تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا رزقناهم ينفقون.
Na'am.
Yayi sallan dare.
Na'am.
Yana roƙon Ubangijin shi khawfan din yadda ka ce, ko dai zama yana tsoron azaban Allah ta lahira, wa taman kuma yana neman aljannarsa.
Na'am.
Kuma khawfan ya zama yana tsoron wulaƙancin duniya.
Duniya, na'am.
Yawa, wa taman kuma yana neman wata rahama ta duniya.
Na'am.
In yayi wannan, misali ya ɗauki na biyu, yayi sallar dare duk yana wannan kwaɗayi. To akwai falala ne ya biyo ta wani ma da safe ya je ya sadaka, ko tunda ta farilla ta ba ta farilla ake nufi a nan ba?
Sosai, in kai addu'a ai kana bibiya da sadaka ko? Ai yana da asali.
Wannan ya tabbatar da wancan kenan.
Ya tabbatar da wannan. Ai daman idan kai addu'a kana follow up ko? Ta wannan follow up kake yi ai. Idan kai addu'a kana bibiya, kai kiyamale, kai yaqinin Allah ya amsa, sai ya ƙara kuma ba da me? Kai ƙara ba da sadaka, ƙarin dai abi Allah dai ina nan ina bibiya ne. Ina nan ina bibiya.
Ana wato wannan ayat tana haɗa su biyu ne nake so in ce.
Eh, tsakanin ki tana da alaka tsakanin roƙon Allah da sadaka ƙwarai da gaske. Wato tsakanin addu'a da sadaka suna da alaka, kamar yadda ayan nan ta haɗa ƙwarai da gaske. Na'am, kuma sifofin bayan Allah ne na gari ko? Suna ƙara kiyayewa, suna munazaba, suna da buƙata a wurin Allah da aka sai su zama mutanen kirki, su zama ustazai ko? Su zama waɗanda suke gaba-gaba a sallah, su koma ladan, su koma liman, sai da suna neman fada a wurin Allah. Da sun samu kuma sai tsallake, sai an dawo. To ana so in ka samu kuma kaka tsallake ko? Sai ka zauna yanda ka saba ka bi. Amma lalle Allah ta'ala yana son wannan naci. Allah yana son naci da bibiya da ƙunata idan kana neman abu a wurin shi. Da bibiya, da bibiya ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu.
A nan ma mutum ya bibiya ya yi nashi a rayuwar duniyar ma balle.
Eh, a duniya ma kai bibiya, kai follow, ka ce muna tuni, balle abin da ya shafi Allah subhanahu wataala kuma abin da yake so kenan. To a wurin faɗin ne Allah ya ba mu ladan shi. Wa alaikum salam.
Ya ce kada ku sai ka kawo misali wanda ta mutum
Na'am.
yana daga cikin su
Okay, wannan ɓangaren abin da ya shafi, na'am.
A ce kada uku sannan suka kawo misali wanda aka haife shi a musulunci ya tashi ya fara da wanda aka ba shi kuɗin musulunci.
Mm. Mm.
Shi yana ɗaya daga cikin su ko kuma?
Mu a mumunai waɗanda suke sun yi imani, sun yi aiki da imanin, sa'an nan kuma suna hidimta ma addininsu domin tanaji ta gobe. Wannan bayanin kake nufi?
Ya ce su
An ambaci abu guda uku cewa kwatankwacin wanda aka haife shi a musulunci ya rayu amma musuluncin bai amfani da musuluncin kuma kamar
Hmm. A ba mumine na ce, mujrimai na ce. Eh, mujrimai ne. To mujrimai su ne waɗanda ba sa hidimta ma addininsu. Ba za su iya kallon wani abu da addininsu ya amfana ba. Sai na biyunsu, ina gani ban faɗi na biyun ba. Su ne waɗanda ba su kyautata ma iyayensu ba, ba su rama ma iyayensu abin da suka masu ba. Sun cutar da iyayensu. An gane ko? Iyayen sun samar, Allah ta'ala ya azurta ka da musulunci, to baka biya ba, shine baka musuluncin aiki ba. Samun ka a cikin musulunci ni'ima ce babba. To me kama musuluncin da wannan ni'ima? Iyayenka da suka sanadiyan samar da kai, me ka musu wanda za su tuna cewa lalle sun haifi ɗa? An gane ko? To wannan kuma na daga ciki. Sai kuma wanda aka zalunta, wani irin taimako ka masa? Domin haƙƙin wanda aka zalunta yana wuyan kowanda bai yi zalunci ba da wanda bai yi zalunci ba mai ya taimake shi. To idan ka ji an yi ana zalunci, to dole ka ba da gudunmowa game da hana zaluncin ko kuma taimakon waɗanda aka zalunta. To waɗannan tambayoyi guda uku, tunda kai ba kai aka zalunta ba, sa'an nan kuma baka zama daga cikin waɗanda suka kwato haƙƙin wanda aka zalunta ba ko taimakon a daina zaluncin, to kai ma baka gode ma Allah akan ni'iman da Allah ya maka ba, domin da Allah ya so da kai za a zalunta. An gane ko? To da sauran wayancan su ne abubuwan guda uku da ina gani da mun faɗa ba. Mujrimai ne na ce, ba mummunai ba. To abu na fa. Wa alaikum salam.
Akwai Abubakar Badamasi da wakilin ce Allah saka malam da alkhairi da kuma albarkaci zuri'a.
Na'am. Amin.
Ya ce shi yana so ne malam ya nasiha game da wanda musulmin da aka wani aiki ko wata mu'amala ta kasuwanci haka ta haɗa su da wanda ba musulmi ba, in sun ɗauki tsawon shekaru suna yin abubuwa tare, Amma bai taɓa kwaɗaita mai da shigo addinin musulunci.
Amin Allah. To shi ma shine ai wancan da muke magana. Kaga ya zalunci kanshi. Ai muna ƙarƙashin bayanin wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih ne. Wanda yafi kowa zalunci shine wanda ya zalunci kanshi. Kuma zaluntan kai farko rashin hidimta ma addini, rashin hidimta ma iyaye, rashin kuma mai taimakon wanda aka zalunta. To kaga shi yanzu ka haife ka cikin musulunci, ka yi rayuwa da waɗanda ba musulmai ba, kana burge su. Akwai wanda Allah ya sa waɗanda ba musulmai ba suna san shi a wurin aiki, a harkar kasuwanci, a mu'amala, amma bai taɓa tallata musu musulunci ba. Na ji wani yake ba labari, ya mori ya yi rayuwa a nan arewa shekara kusan 40, amma zai koma gida, kun san suka koma gida su mutu in sun kusa mutuwa. Da aka sai ya ce kukan shi a yau, yau zai koma garinsu ba wanda ya taɓa tallata mashi addinin musulunci. Shi a kowanne fa yana son musuluncin, amma in baka taya mashi ba zai shiga ba. Wallahi su suka fi yawa, su suka fi yawa. Kakkare na wannan aboki aikin naka da take yawan gaishe ka, tallata masa musulunci, wallahi kakkare na, wallahi za ta amsa. Amma kaga kunya muke ji, tsoro muke ji, menene shiga musulunci muna yarwa sai da musulunci akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, amma sai mutum ya kasa.
Kuma kalla haka ma ya faru a Kano ko shekara 2 ba a Kano, wanda tijo wani tsohon inyamuri zai koma sai da ƙalubalanta a nan kasuwa, manya-manyan kasuwa sabo'insa ya ce gashi ya yi zai koma garin su, zai koma kudu, amma ba wanda taɓa
tallata mashi musulunci.
Musulunci.
To kaga waɗanda suka ribata da wannan irin Sardauna, Allah ya ji kansa da rahama. Kaga waɗannan sun ribaci irin wannan daman, irin soyayyen da waɗanda ba musulmai ba suka musu, sai suka amfani wannan soyayyen wurin shigar da su musulunci, wanda har yanzu wani ya ce maka kai ne za ka gaya musulunci, ina musulunci tun zamanin Sardauna. Wani yanan da musulunci tun zamanin Sardauna ya musulunci, amma bai taɓa sallah ba, amma ya riƙe kalmar da Sardauna ya faɗa mashi, kuma da ita zai shiga aljanna insha Allah. To amma gashi nan muna rayuwa da su a yau da kullum, muna kyautata musu, suna son mu, amma ba mu taɓa tallasa musu musulunci ba. Allah ya shirin da mu. Alaikum salam.
Akwai surukina cikin kuma gaskiya ina so a sa shi a addu'a. Ina rashin lafiya.
To Allah ya bashi lafiya. Ko ta baiwa Allah ita ma da take neman addu'a ta yi an mata rashi, Allah ta'ala ya jikan musulmi, Allah ya gafarta musu. Sannan za ta tafiya, Allah ya kai ta lafiya da ita lafiya. Abin da faɗi ne Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko taɓin harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa da alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ke cin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa. Wanda ba su lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, ya amfanar da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka a wannan lokaci mai albarka a wannan rana mai albarka. Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ya ƙara mu zuriyar mu albarka, Allah ya ƙara mu neman mu albarka, ƙasar mu Allah ya ƙara mata albarka. Tsanani da ke addaban mu ta ko ina Allah ya kawo mana sauƙi da gare ka. Wanda suke shirya mana tsanani ciki da wajen ƙasa Allah ya kafe mu sanin su, Allah ya kai mana maganin su. Wanda suke hannun miyagu ana zalunta su a duk inda suke Allah ya kuɓutar da su, ka amintar da su. Mu kuma Allah ya ƙara mana tsaro da kariya da gare shi. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان، زينه في قلوبنا، كره إلى الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان.
اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.